على رسول الله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، إخوة الإيمان، yan uwana masu girma masu albarka, kamar muna tare da ku kira cikin wannan littafi yau da kullum, littafi mai girma mai albarka na Ruhul Adab, wanda Maulana Shehu Alhaji Ibrahim Nyass ya wallafa shi, yana da shekara 21, yasa wanda ya sa suna Ruhul Adab lima hawa min hakamin wa adabin, lima hawa min adabin wa hakamin. Na'am, muna roƙon Allah, muna cikin baiti na nawa? Wal kibru imma bi ulumin ko mun yi wurin jiya da jiya. Masiyatun turis zulla, muna cikin baiti na 60 kenan daidai a cikin wannan littafi na Ruhul Adab. Za mu tashi masiyatun turisu zullan khairun wa ta'atun turisu kibran sharrun. Na'am.
Ma'asiyatu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Maulana Gaus ya ci gaba a cikin wannan nasiha da yake ma muridai masoyansa masu riko da wannan tarikar Tijjaniya, sannan amawa baki ɗaya, bi ma'ana al'umma musulmi baki ɗaya duka, yana mana nasiha kan cewa masu yatun wani sabon Allah turisu zillan, nam.
Turisu zillan.
Turisu zillan da ke gadarwa mutum kaskanci ga Allah, bi ma'ana kankantar da kai zuwa ga Allah.
Khairun.
Khairun shine yafi.
Wa ta'atun.
Kuma bin Allah wanda ke gadarwa mutum girman kai
turisu sharrun.
Ga Allah sharri ne. A nan kamar yadda muka yi magana jiya, mu gane kan cewa Maulana Shehu yana muna magana ne akan cewa akwai wani sabon Allah da idan mutum ya afka a ciki, bayan ya afka a cikin wannan sabon Allah nan, zai doron ko zai jawo mutum kuma zuwa ga Allah, ya je ya kankantar da kai ga Allah, yana neman gafaran Allah. Maulana Shehu Alhaji Ibrahim ya ce wannan sabon Allah nan ta fi alkhairi ga bin Allah da zai gwada ma bawa girman kai, ko zai ja bawa zuwa girman kai, ya ga kamar ya fi kowa iya ibada, har ya ga kai kamar shi yanzu ya hau wani mataki ma na waliyitaka. To wannan bin Allah, sabon Allah wancan ya fi wannan bin Allah da ke bauta Allah kana ganin Allah. Shi ya ce mu duba mana a cikin abin da ya faru wa Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam, cikin kissa da muka karanta da zuwa da muke karanta Alkur'ani, mun karanto shi kan abin da ya faru wa Annabi Nuhu da Ubangiji da dansa. Annabi Nuhu yana son dansa Kan'an, alhalin kuwa Allah subhanahu wataala wanda baya so shine Kan'an. Annabi ne ce dana fa yana cikin al'umma na, yana cikin jama'a na. Allah ce a'a, ba danka ba ne, domin bai yi irin aikin ka ba. Ashe kyawun da ya gaji ubansa a cikin yin aikin alkhairi. Amma duk inda ka haifu da kana aiki na alkhairi, kayi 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 bai kama wannan aiki yayi ba, a sai ka bar al'amari, ka bar wa Allah, ka yi ta addu'a, ka sa komai zuwa ga Allah, wannan da ya baka shi zai gyara maka. Amma an fi so da kyawun da ya gaji uban shi a cikin aikin alkhairi. Don shi Annabi Nuhu dan shi bai bi shi ba a cikin yin aikin alkhairi, sai Allah ya ce wa Annabi Nuhu, wannan dan ka fa ba da wannan dan ba dan ka ba ne, don bai yi irin aikin ka ba. Ya kai Annabi Nuhu, ban so ka dinga tambaya abin da kai baka sani ba. Nan take shi Annabi ya faɗo kasa, ya ce ya Ubangiji ka gafarce ni, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Ina neman sani a gare ka ya Ubangiji, da ka sare ni kan abin da zan tambaya ba da ilimin sa. Allah ka gafarta min, wa illa takfirli wa tarhamni, idan ba kai min gafara ba, kai min jin kai ba, akun min al-khasir. Kaga wanga laifin ga da Annabi Nuhu yayi ya sa ya koma zuwa ga Allah, ya nemi gafarar Ubangiji. To irin kwatancin wannan kenan. Ko idan mun koma kan irin abin da ya faru wa Annabi Adamu har ya fito cikin aljanna, kwatancin irin shi ne. A cikin Suratul A'raf Allah na ba mu labari, fadallahu ma bi gururi a fa waswasa ilayhi shaitan, ko fa waswasa lahum shaitan fa qala ya Adam hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Wanga ba cikin Suratul Taha ne, wanga na Arafin ya son kawo. Fadallahu ma bi gururi falamma zaka shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafika yakhsifani alayhima min warqil janna وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة Wa kullakuma inna shaytan lakuma aduwwun mubin. Haka na faruwa ga Annabi Adam da Nana Hawwa, da shaidan ya nuna musu, ya rude su zuwa ga cin wannan 'ya'yan itatuwan. Fadallahuma bi gurur, ya rude suka ci wannan 'ya'yan itatuwan. Falamma zaka shajarata, a lokacin da suka dandani wannan itatuwan, badat lahuma sau'atuhuma, she abin da suka rufa a jikinsu na fatan dabba da suka yi suka suna mai da ganye, suka suna tufa da shi a wannan lokacin, ganye da fatan dabba a wannan lokacin, wai she wannan ganyen she badat lahuma sau'atuhuma, she ta buɗe ma ta faɗi, she al'auran su duka ya fito. Yanzu suka gaba su suna silara, she yanzu gane gaba ashe suna silara. Badat lahuma sau'atuhuma wa tafika yakhsifani alaihima min waraqil janna, sai suka riga biya suna kalle ganye suna rufe gaban su da shi. Wa nadahuma rabbuhuma, sai suka ji kira a sama, Ubangiji ya kira su yana ce musu: alam an hukuma an tilkuma shajara, ban hane ku daga kusanta ga wannan itatuwan nan ba, ban hane ku ba. Wa kullakuma inna shaytan lakuma aduwwun mubin, kuma na ce muku shaytan fa babban makiyi ne a gare ku. Suna jin wannan kalma wurin Ubangiji, kala sai Annabi Adam da Nana Hawa suka gama bakin su, suka ce, suka farka suka ce: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Ubangiji, zalamna anfusana. Kuma wannan kalma ilhami Allah ya wa Annabi Adam ya faɗi. Idan mun koma cikin Suratul Bakara ya ba mu labarin haka: fatalakka Adam min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Ilhami Allah ya mai, ya kama shi da Nana Hawa: rabbana, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, idan ba kai mana gafara ba, wa tarhamna, kuma ka lulluɓe mu da ramanka ba, lanakunanna min al-khasirin, za mu kanta cikin wanda suka yi hasara. Ya Allah, kai mana gafara.
Amin.
Sai Allah ya karɓi tubansu. To shi wannan sabon yana shine mafi alkhairi akan mutum zo yana bauta wa Allah yana ganin kanshi, kuma kamar abin da Iblis yayi, ko kamar abin da Iblis yayi a lokacin da Allah ya ce su yi sujjada ga Annabi Adam, dukkan mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adam. Mai Iblis ya ce? Ya ce: halaktani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni da wuta ka yi ni, wannan kuwa da kasa ka yi shi, ta kaka wuta zai ma kasa sujjada? Wuta fi kasa ƙarfi. Shi Allah ya tambaye shi: ah, shaidan, astakbarta am kunta min al-qalin? Shin kai girman kai ne ko kana ga ka isa ne? Shi ce: kala ana khairun minhu. Yace ni ne mafi alheri da wannan abin da kace mun yi sujjada gare shi. So a lokacin shaidan fa shi ne shugaban mala'iku, sai ya gan kanshi da wannan matsayin nashi. To ka gani, bin Allah da ya gadar wa mutum girman kai da ganin kai sharri ne. Bin Allah ne amma sharri ne. Amma sabon Allah da zai gadar wa bawa kaskantar da kai gaban Allah da gurfanawa gaban Allah kana neman gafaran Allah ya fi kana bin Allah kana ganin kanka. Shine Maulamu ke jan hankali zuwa ga wannan zatuttuka. Allah ya sa mu dace. Allah garba mu da girman kai. Na mu je gaba. Falasta takhlusu min al-afati illa bi shaykhin arifin tuwati. Na falasta.
Falasta
Ba ka zamo kana mai sarkaka daga wayanga musibu, bi ma'ana akhlaqu zamima, wanga miyagun tabi'o'in ga da Maulana Shehu ya ambata baya: girman kai, kiyayya, walakanta dan wanka, ganin kafiwa ne, yin aiki don mutane su gani su yabe ka, ga sunan kadan kadan, ga sunan duka ya ambata wanga duka.
min al-afat
Duka wanga munanan tabi'un ga duka. Yace me? Ba ka zama kana mai samun sarkaka ko kuɓuta daga wanga tabi'un gaba.
Illa bi shaykhin.
Illa daga wanga musibun gaba, musibun gaba, Illa bi shay'in, face da shehu Arifin, masanin Allah.
Arifi. Tuwati.
Wanda zaka je ba shi zai zo wurinka ba, wanda zaka je ka zamna wurin shi ya sa ka azkaru tarbiyya, ka yi zikiri. Wannan zikirin nan, albarkacin shi da fada da yake maka, da zikirin da ya sa ka, da umarta da umarni da yake baka, da horo da yake baka, da ƙoƙarin tarbiyyantar da kai da yake yi, zai kuna maka wannan munanan tabi'un nan. Allah zai kwanta cikin zuciyanka. Wani rana wani ya taɓa min irin wannan tambaya, ya ce malam, a matsayin muna ƙananan almajirai, ya ce malam, zai yiwu dole ne mutum ya nemi shehu ya zamna da shi? Dole ne ka nemi shehu wanda za ka bi bayan shi, bi ma'ana kullum kana tare da shi. Shi ne ce mai zai yiwu. Cikin ansa guda biyun ga zan ba ka fado cikin guda ciki, ka fado a cikin guda, ka fado a cikin guda. Nace na farko, Qur'ani ya ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Kai wane ne shugabanka? Ko dai ranan da Allah zai kira kowa, kowace al'umma, kowace jama'a da shugabanta, kai bayan wa zaka tashi? Don wa za kira ka? Na farko kenan. Sa'annan na biyu, idan kana tare da girman kai, hasada, kiyayya, ganin kyashe, ganin nafiwa da kaza, ganin na isa, to dole ka nemi shehu ka bi shi wanda zai wanke maka zuciyar kallon, ya cire maka wannan munanan tabi'u. Ya ce malam, wallahi gaskiya ne, ku yanta ne kaga kuna da tawili. Idan baya so ya karɓi kenan, yanta ne ka kuna da tawili ne. Yace amma haka nan ne malam, yau wa zai ce ba shi yayi wa munanan tabi'u a cikin zuciyar shi? Don shi dole za ka yi ƙoƙarin ka kanka ba wani shehu, ka ba wani jagora wanda kai ma ka yarda da shugabancin shi, wanda ka kyauta zato gare shi kan cewa ya fi ka sanin Allah, bi ma'ana ya fi ka kusanci da Allah. Saboda shi shehu bai bari maka ba tun farkon baiti ya ce mai watulub murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan. Ya ce ya kai muridi, idan za ka nemi shehun da za ka yi kanka ka bashi, ka nemi shehu wanda ya reno, khabiran, malami ne, yana baka labari abun kai kaza, an taba yi abu kaza kaza ka, yana baka, malami ne, nasihan, mai nufin ka da alkhairi ko mai maka nasiya, domin mutum bai son ka da alkhairi ba zai taba yi maka nasiya ba. Sannan imaman salihan, mutumin kirki ko shugaba na gari. Shugaba na gari wannan shine wanda ya kamata ka bi shi, shine malamin da ya kamata ka bi shi. Na ce maka ne malami ka bi shi, ba kowane malami ba, amma ga siffan da malumman da ya kamata ka bi su. In ka samu malamin ka na ko shugaban ka na wanga siffofi, Maulana Shehu ya ce malliku nafsaka, ka duk kanka bashi, fala tudabbir, kada ka waiwaye baya. Wa kun, ka zamo kamayyitin, kaman matacce gaban mai masa wanka. Ka zamo kaman gawa gaban mai maka wanka. Gawa gaban mai masa wanka yana da mai faɗi. Ashe inda aka yi da shi, in an juyar da kai ta dama haka za ka saura. Ba za ka koma hagu ba, shi in an koma da kai hagu. Wai ka zamo kaman gawa gaban shi. Tukhbir, za ka ba da labari ko kuwa za a ba da labari. Sannan ya ce kada ka saba da wannan malamin ka nan ko shehun kan nan, ka dinga tafiya da shi. Ko wannan shehu ya kawo ne saboda abin da ya faru da Qur'ani ke ba mu labari na me, na abin da ya faru tsakanin annabi Musa da Sayyidina Hidir. Annabi Musa annabi ne, shine annabin zamanin. Sannan Sayyidina Hidir ba annabi ba ne, amma yana cikin al'umman nan na annabi Musa. Allah ya ce annabi Musa ka tafi wurin Sayyidina Hidir ka je ka nemi ilimi. Domin shi na shi ilimin nan Allah ya ce sunan wannan ilimin nan na Sayyidina Hidir Rushidan, shiriya. Ka je ka nemi wannan ilimin nan da ake ce mai shiriya a wurin wanga bawan ga. Annabi Musa ya tashi ya ce bai zama shi ya je ya ga wannan bawan Allah. Ya je ya samu annabi, ya je ya samu sayyidina Hidir, ya samu wannan ilimi dan guda biyu kawai samu a wurin shi. Bai ya ji hankuri ya bi shi ba, da ya yi hankuri da zai samu ilimi da dama da yawa a wurin ga bawan Allah ga wanda yake ba annabi ba ne. Ashe jama'a, muna jan hankulan mu, matukan kana tare da wanga cututtuka a cikin zuciyanka, an kai ka likita wurin mai operation, ya yanka zuciya, cire shi guda guda, bai gani komai, don ba fannin shi ba ne, ba hurumin shi ba ne. So shi Allah bai bar mu haka ba, ya ce fas'alu ala zikiri in kuntum la ta'lamuna. Ka tambayi mabota ambato, kowa da aikin shi. In ka je likita akwai mai duban kai, ciwo na kai kawai shine aikin shi. In ka je wani likita akwai ciwon ciki, shi kawai ne aikin shi. Wani ciwon ido, wani ciwon kunni, shi kawai ne. Kowa da inda ya specialize. To shi su ma wa shehunanmu bayan Allah arifai, shehunai na tarika, aikinsu ne wanke zukata. Allah ya samu dace. Don shi ba ka zama kana mai samun sarkaka don ga musibun gaba face da wani shehu arifin masanin Allah tuwati da zaka je a wurin shi kawai kanka bashi. Allah ya samu dace. Ina ji mun takaita a nan saboda kulawa da lokaci. Yau bayananmu ya yi yawa, wani lokaci muka doki bayani saboda abin da ake so a faɗin nan mutane su amfano yana da amfani. In an ce za a takaita shi ga an yi saulara ne kawai an tashi, ba samu maksudun abin da aya ke nufi ba gwargwadon fahimta, ko maksudun abin da shehunmu ke son mu gane game da wannan aiki ko wannan hanya da muke riko na hanya da sufaye. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Muna roƙon Allah a daidai wannan lokaci a cikin wannan dare mai albarka, iyayen da suka riga mu gidan gaskiya da kakanninmu, Allah ya ji kansu da rama, Allah ya sa sun huta, Allah ya kara musu karamar lahira. Mahaifina Malam Sa'idu, Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta, Allah ya kara mai karamar lahira, tare da iyayen shi Baban Musa da Ma'aisha, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya kara musu karamar lahira. Malami na mahaifansu duka sun riga mu gidan babu, Alhaji Illo Sabon ga dan Mazara Sabon ga, dukkan sun riga mu gidan sun kashe babu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya kara musu karamar lahira, Allah nawwar kabarin su, Allah haskaka makwacin su. Shehu Alhaji Usman Nuhu Sharubutu, iyayen sun kashe babu, muna roƙon Allah, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Malam Sharubutu da Ma'aisha, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya kara musu karamar lahira, Allah nawwar kabarin su. Ladan abin da muka karanta Allah ya sa zo fida zuwa gare su, Allah sa sun huta, Allah sa makwancin su zama musu dausayin na aljanna domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma da muke zanta da kuke saulara, dukkan kuna kowa na da mamaci tsakanin maza da mata, iyaye wurin maza da wurin mata ne, dukkan su Allah ji kansu baki ɗaya. Wanda ke cikin halin rayuwa Allah kara musu lafiya, ya kara musu fa albarka domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma a'a da jikoki da tabakuni da aka bari baya, Allah albarkaci rayuwar mu, Allah tayyaba rayuwar mu, Allah haskata rayuwar mu, Allah faraja rayuwar mu, Allah azota rayuwar mu da arziki na addini da arziki na dukiya domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna da wani bawan Allah gashi nan Ahmed Watara, shi ma iyayensa sun kashe babu. Ya ce gobe na so mu zauna mu yi fidawu, amma wurin ƙarfe 8 ina ji ya zo ya zamna, bai jin Hausa, amma wallahi ya ce zuciyar shi na tare da mu, duk abin da ake faɗi ya san magana ne na Allah, to shi yana fahimta. Ga dan wan babban yayan Malam Hambali, Allah ya kara mai lafiya. Malam ma yau Malam Mustafa shi ma bai jin daɗi, ya je gida. Muna roƙon Allah, Allah ba shi lafiya. Dukkan muna Allah ya kara mana lafiya. Masu alamun lafiya cikin mu Allah ya kara musu lafiya. Wanda ke tafiya nasu kadan kara cikin mu Allah ba mu lafiya. Abinda lafiyan zai ci ya sha ya sura Allah kare su ne mana domin alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sana'o'in mu, kasuwancin mu Allah sanya alkhairi da albarka ciki. Duk inda muke samu karaka Allah kara sa albarka ciki. Bashi, kunci, wahala, asara Allah raba mu da shi baki da domin alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah ke yantawa cikin wannan dare mai albarka Allah sanya mu a cikin su. Wanda Allah ke azuta da arzikin sa mai yawa mai albarka a cikin wanga mai wata mai albarka Allah sanya mu a cikin su baki da. Wanda Allah ke lulluɓe da rahamarsa cikin wata Allah sa mu a cikin su.
Da mu da iyalan da zuriyar dangi baki, Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin summa amin, amin.
Kan niyyar nimu rafanin almajiran sun fita sun je kasan waje neman ilimi da arziki, Allah ba su mai albarka. Mu kuma kenan muke neman namu halaliya, Allah ba mu shi a cikin sauƙi. Allah ya sire mu a cikin sauƙi domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu neman karatu a cikin, Allah ba mu mai albarka. Ilimin ko da kadan ne, Allah sanya mu albarka a ciki. Ta amfane mu, ta amfane iyaye, ta amfani malumma, ta amfani al'ummar musulmi baki da duka domin alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sirri Fatiha ma salatul Fatiha. Amin.
اللهم اغفر لحينا وميتنا.
آمين.
وصغيرنا وذكرنا وأنثانا.
آمين.
وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وآمين. اللهم صل على سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم.
آمين. آمين.
آمين. إلى صراطك المستقيم.
آمين. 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 ثم آمين.
صلاة تفك لنا.
آمين. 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 آمين.
يا سيدنا مولانا محمد عليه الصلاة والسلام.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
والحمد لله رب العالمين. صلوا.